Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan fage namu na Voice It with Asma. A yau ni Subaya Ibrahim zan kawo muku episode 7 and 8 na Kowa Ya Santa. A sha sauraro lafiya.
Mun haife ki, mun tarbiyyantar da ke, mun ilimantar da ke, yanzu kuma za ki zama bango a rayuwar waɗansu.
Taskira asirin mai ɗaki.
Episode 7. Barka da fitowa sarautata, Amir ya furta, idanunsa na kan red lips ɗinta da ya sha cute jan baki, sai sheƙi yake yi. Lallai yau sa'ar tawa ce, na cire tutar ganin Amir. Minat ta furta tare da karya kwankwaso, ƙasaitaccen murmushi kwance saman fuskarta. Gaisawa suka yi da Hani, wacce idanunta ke kan Haidar. Gaba ɗaya guy ɗin ya gama tafiya da ita. A duniya tana son namiji mai kyau, tana son farin namiji, bare irin farin Haidar da yake fari tas. Bello da hankalinsa ke kan Hani, ganin irin kallon da take ma Haidar ya sa ya ji ba ta yi masa ba. A ra'ayinsa yana son mace mai class, banda nuna zalama. Shi ko gogon ƙara haɗa ransa ya yi tamau kamar ya ga sabon kashi. Ganin haka ya sa Hani yin fir da ido cikin kirsa ta furta, "Ina yinin ku, handsome?" Ta jefa gaisuwar da alamar son jan hira da Haidar. "Lafiya," ya furta yana danna wayarsa. Ganin ta ƙura masa ido kamar za ta cinye sa ɗanye, ya sa shi komawa mota ba shiri, a ransa ya furta, "Mayya, nan gani nan bari, da baki nuna zalamarki a fili ba ƙilan da na taya." Duk da yana mu'amala da mata sosai, yana girmama mace mai aji. Bello ne ya tsaya suka taɓa hira. "Gaskiya Minat, zan baki kwangilar nemo min wata haɗaɗɗiyar shuga wacce bata waye ba. Tunda na ga alamar abokina zai miki kwana 2 a Zaria. Kin san shi idan shi idanki sai ya tare gurinki." Bello ya faɗi cike da zolayar Amir da ya lura da irin kallon da Amir ke yi wa Minat. Babu ƙarya ta san darajar jikinta, tana da matuƙar tsafta, uwa uba ba ta wasa da gyaran jikinta. Hakan ya sa yake rikice mata. Bello ya faɗi cike da zolayar Amir da ya lura da irin kallon da Amir yake yi wa Minat. Babu ƙarya ta san darajar jikinta, tana da matuƙar tsafta, uwa uba ba ta wasa da gyaran jikinta. Hakan ya sa yake rikice mata. "Kar ka samu damuwa, zan haɗa ka da wata mai zafin gaske, sai dai novice ce, bata san komai ba." "Yauwa, haka nake son ji, ni fa ina tsoron macen da ta cika wayewa da yawa," Bello ya furta yana kallon Hani, wacce ta zuba masa hararar gano da ita yake. "Ina son mace 'yar doguwa, chocolate haka, kamar ka gama samu," Minat ta faɗi, ganin yadda Bello ya zaro rafar 'yan dubu-dubu guda uku ya bata tare da furta, "Ga wannan ki sa kati, sai na ji daga gare ki." Barin wurin yayi, Minat kuwa daɗi ta gama cika ta duk da ta san haka suke ba su kyautar. A ranta ta gama tsara yanda za ta shawo masa kan Aisha, don a yanzu ba ta da wacce ta fita, ita ce za ta yi daidai da ra'ayin Bello. Washe gari ya kama Sunday, Aisha na zaune a ɗaki suna fira da su Minat, waɗanda ke ta faman shiri za su fita shopping kamar yadda Minat ɗin ta tsara. "Ki shirya mu je ki ga gari, kina ƙunshe kullum a cikin ɗaki sai ka ce daddawa, ki zo mu je zagaye gari, ki ga gari gari ya ganki." Ta faɗi haɗe da riƙo hannun Aisha, ta miƙar da ita kamar da wasa Minat ta yi mata kwalliya mara hayaniya. Ganin Aishar ba ta da wasu zafafan kaya, ya sa ta ware wasu sababbi masu mutunci cikin kayanta ta bata, duk da Aishar ta so ƙin amsa. "Dama da sunanki na siyo su, don girman Allah ki sa, ba wai na raina miki ba ne." Da haka Aisha ta shirya, a ranta ita ma tana so ta je ta ga gari. Babban katafaren shopping mall suka je, nan Minat ta hau jido ma Aisha kaya, man shafawa masu mugun tsada da kyau, marasa chemical, 100% organic ta saman mata, su hoda da duk tarkacen kayan shafa da tsadaddun turaruka sai da ta haɗa mata. Duk abin da zai gyara mata jikinta tsaf na kusan 100,000, sannan ta koma kan fitinannun kayan sawa masu mugun kyau. Kusan akan Aisha ta ƙarar da kuɗin da Bello ya bata, domin ta san za ta fanshi fiye da su.
Burinta kawai Aishar ta yi irin wayewar da take so ta yi. Ta san da irin zubi da dirin Aishar gare ta, ba ƙaramin duniya za ta samu ba. Don haka hankalinta kwance, tamkar ta ciyo wani gagarumar ganimar caca take jin kanta. Sai bayan da suka dawo gida ta ce ma Aishan duk siyayyar ta ta ce, "Ban gane tawa ba ce," ta furta tana kallon Minat da ta taɓa baki cikin halin ko in kula. "Yes dear, wannan ba komai ba ne. Wani uncle ɗina ke son ki, idan har kun fahimci junanku zai tura gidanku a yi aure. Shi ne ya bani kuɗin nan ya roƙe ni in shigar da gwamnatinsa cikin zuciyarki. Ni kuma bani da abin da zan yi da kuɗin, shi yasa na kaso maki su. Burina ɗaya, don darajar Allah, ko da baki son shi, ki yarda ku dinga waya ko na kwana 2 ne, daga nan ki watsar da shi. Wallahi sai da na gaya masa ba lallai ki amince ba, ya yi ta roƙona har ya fara tunanin ko ba ni so in haɗa ku ne." Minat ta furta cikin sigar lallashi, ta wani face ɗinta kamar iyakar gaskiyarta take faɗi. Da ƙyar ta yi nasarar sauya tunanin Aisha ta amince za ta saurari Bello na kwana 2. Kamar da wasa Bello da Aisha suka fara waya tun ba ta sakin jiki da shi, tun tana sauraron sa sama-sama, yau da gobe with his sweet talks ya gama sace zuciyarta. Suka yi wani irin mugun shaƙuwa da juna, duk da can cikin ranta ba wai tana jin son shi ba ne. No, just shaƙuwa ce, and yau da gobe ya wuce wasa. Tunda sun ɗauki aƙalla sati 2 kullum suna tare da juna ta waya. Zuwa yanzu Aisha ta ƙara fresh, ta fara wayewa ba kaman da ba. Minat na tsaye a kanta da biyu ta dage wajen koya mata gayu, kuma babu laifi ta fara canzawa. "Hello sweet voice," Bello ya furta haɗe da lumshe idanunsa. Muryar Aisha na ratsa duk wata gaba na jikinsa. "Hi dear, ya kake?" "I'm fine, albishirinki," Bello ya faɗi yana murmushi. "Goro," Aisha da ke kwance sanye da farar vest da dogon leggings baki, tana shan iska kanta babu kallabi ta faɗi. "Me kike yi?" ya tambaye ta. "Nothing, ina kwance muna fira da su Minat." "Oya, fito wajen hostel, I have a surprise package for you, love," ya faɗi yayin da Aisha ta miƙe. Menene surprise ɗin?" "Shikenan, tunda baki so bari in maida," yana faɗi ya datsa wayarsa, sanin dole za ta fito. Miƙewa ta yi ta zura dogon after dress, ta yi wrap round da black veil ɗinsa mai kyau. Fuskar ta make up free, but she is looking so cute. Saboda sabon cream ɗinta ya mugun amsan fatarta. Abinka da fresh skin da ba a shafa masa komai sai Vaseline, so duk inda ya samu sauyi mai kyau, boom, zai canza. Haka Aisha ta ƙara canzawa cikin ƙanƙanin lokaci ta yi mugun kyau, all thanks to Minat.
Kamar yadda kuka sani, ina son girki. Na fara girki tun ina shekara 7. Hakika ina son dambun tsaki, musamman in ya ji gyaɗa da kuma zogale. Haka zalika, ƙwarewa ta ce ta sa na ci gwagwarmayar gasar Muna Ƙwarya. Taskira asirin mai ɗaki. Sunana Anisa Lawal.
Episode 8. Fita ta yi kai tsaye wajen hostel ɗinsu. Tana fita, ta fara waige-waige yayin da ta ɗauko wayarta tana shirin kiran Bello ta ji sallamarsa a gefenta. "Assalamu alaiki zuciyar Bello, masha Allah, mai Aisha ta fi kyau a fili." Ya furta yana suɗa lips ɗinsa yayin da yake binta da wani mayan kallon da ya sa ta jin wani iri. "Wow, what a surprise," ta faɗi cikin jin daɗin ganin shi. Tun daga ranar soyayyarsu is something else, sun matuƙar shaƙuwa. Kowane lokaci za ka gan shi a wajen hostel ɗinsu ya zo hira. Duk wani burin hot budurwa a lokacin Bello ya cika ma Aisha. He makes sure ya maida ta like a little princess. Komai nata is unique. Zuwa yanzu ta fi su Minat saka tsadaddun kaya, komai nata ya ci kuɗi. Tun tana ƙin amsa har sai da ya nuna fushinsa, accusing her cewa bata yarda da shi ba ne. A haka dai har ta haƙura tana amsan kyaututtukan. Da kaɗan da kaɗan ya fara gayyatar ta zuwa ƙatoton sabon gidansa da ya siya a nan Zaria. Ta ƙi yarda duk yadda ya so jan ra'ayinta ta bi shi, ta ƙi bin shi. Sai da ya kai har suka yi faɗa akan haka. Ganin ba za ta amince ta bi shi gidan ba, ya sa ya daina mata maganar har aka yi kwanaki. Zaune take a cikin class, gaba ɗaya ta rasa samun natsuwarta.
Tun jiya da daddare take kiran namban Bello, wayarsa a kashe. Hakan ya sa hankalinta mugun tashi, domin bai taɓa kashe wayarsa ba tun da suka haɗu. Ga uwa uba kewarsa da ke damunta. Dama Hausawa sun ce sabo tarkon wawa. Aisha gaba ɗaya ta rasa natsuwarta. Har aka tashe su daga lectures ɗin bata wani gane abin da aka yi musu ba. Ƙara kiran wayarsa ta yi, ta ji a kashe har yanzu. Tsaki ta ja haɗe da jefa wayar cikin jakar hannunta mai ɗauke da handout guda biyu, sai single book da pen. A haka ta koma hostel. "Babe, me ke faruwa ne? Duk na ganki sukuku kamar wacce ƙwai ya fashe mata a cikinta," Minat ta furta ganin yadda Aisha ke tafiya wani iri. "It's Bello wallahi, ya saba min da kanshi an tun jiya nake kiransa wayarsa a kashe. Allah ya sa dai lafiya, wallahi duk na damu." Ta furta haɗe da zama gefen Minat, fuskarta a kwaɓe kamar wata little girl ɗin da aka ƙwace ma candy. "Oh, matar Bello, ashe ciwon so ke damunki? Amsa wannan ki rage zafin zuciyarki." Minat ta miƙa mata roban chocolate ice cream ɗin da take sha, sai tururin ƙanƙara yake. Amsa Aisha ta yi tana sha. "Bari in ƙara gwadawa," ta furta haɗe da kiran namban Bello. Cikin sa'a wayar ta fara ringing. "Alhamdulillah," ta furta a zabure, saura ƙiris ta zub da ice cream ɗin da ta ɗora kan cinyarta. Da hanzari Minat ta ɗauke. "Please ka ɗauka, please, please," ta furta. "Hello," aka amsa in a cool and gentle voice ta ɗayan ɓangaren. "Alhamdulillah, hello Bello, ya kake? Me ya faru da wayarka? Ina ta kira tun jiya." Aisha ya kira sunanta a rarrabe alamar yana jin jiki. "Na'am, me ke damunka? Na ji voice ɗinka sounds different. Me ke damunka? Kana ina?" "Gida," ya bata amsa ƙasa-ƙasa. "Zan mutu Aisha, kaina zai fashe," duk ta rikice. "Ka je asibiti mana," ta furta kamar za ta rusa kuka. "Ba zan iya tuƙi ba, tun jiya ina kwance, ko iya ɗaga hannuna ban yi. Ki zo ko ruwa ki bani sai ki kai ni asibiti, wallahi na kusan mutuwa, kaina zai fashe." "But ban san gidanka ba." "Minat ta sani," ya faɗi haɗe da katse ta, sannan ya kashe wayarsa gaba ɗaya gudun kada ta canza ra'ayinta. Kiran wayar ta yi ta yi a kashe. "Na shiga uku ni Aisha," ta furta hannuwanta guda biyu a kanta kamar wacce aka aiko mata da saƙon mutuwar babanta. Aisha irin mutanen nan ne masu tsananin tausayi, damuwarta ɗaya Bello na buƙatar taimakonta a halin yanzu. "Ki natsu Aisha, ki kwantar da hankalinki," Minat ta furta cikin sigar lallashi bayan ta riƙe hannun Aishar yayin da ta jawo ta gefen gado. "Look Minat, ban da kwanciyar hankali sai na san halin da Bello ke ciki." "To mu je in kai ki mu dubo sa, dama ta wuraren zambi, gidansa bai da wani nisa da nan, ko likita ma kira masa idan muka ga yanayin jikin nasa." Minat ta furta tana karantar yanayin Aishar, a ranta kuwa addu'ar amincewar Aishar take. Ba tare da dogon nazari ba, Aisha ta amince suka shirya sama-sama. Drop ɗin keke napep suka ɗauka, tafiyar minti 20 ya sada su da gidan Bello. Madaidaicin gida, three bedroom flat mai kyau, an yi furnishing ɗin shi yayi kyau daidai misali. A buɗe suka iske gate ɗin gidan yayin da suka wuce harabar gidan, motan Bello na fake. Ƙofar falon gidan suka nufa kai tsaye, suna murɗawa ƙofar ta buɗe. Ba tare da Aisha ta yi dogon nazari ba ta afka cikin gidan. Burinta da buƙatarta kawai ta ga halin da Bellon ke ciki. Ba kowa a babban falon sai ƙaran TV da ke tashi an kunna sa. Da alama kallo ake yi aka tashi. "Ki shiga ki ga yanayin da yake ciki," Minat ta furta bayan ta zauna a kujeran falon. "Kamar ya? Don Allah ki zo mu dubo sa. Ban fa san kan gidan ba," Aisha ta faɗi cikin marairaicewa. "Baki da hankali. Bedroom ɗin saurayinki zan bi ki? Idan yana cikin halin da bai kamata ba fa, kuma na gan shi? Gara ke aure za ku yi tunda ya fara miki maganar turowa gidanku," Minat ta faɗi tana yamutsa fuska. Ganin Minat na ƙara ɓata mata time ya sa ta kutsawa ɗaya daga cikin ɗakunan da ta gani cikin hanzari. Minat na ganin haka ta miƙe cike da murmushin samun nasara. "Yes," ta faɗi tana ɗan tafa hannuwanta biyu alamar nasara ta samu. "Finally, mun kama ƙaramin ɓera mai shegen wayo," ta furta tana murmushi kai tsaye. Ta fita daga cikin gidan tana ma Aisha dariyar mugunta. Kwance yake ya rufe jikinsa ruf da makeken bargo har saman kansa, duk da yana jin motsinsu hakan bai sa ya yi yunƙurin fitowa ba. Cikin sauri ta ƙaraso bedroom ɗin. "Bello," ta furta bayan ta wance kalar da handbag ɗin hannunta. Lokaci guda Ƙwalla ya taru a idanunta, tuni ta yi kansa domin duba halin da yake ciki.
Look everywhere, look in different places. So many people winning all over the world. The time has come, the moment we've been fighting for. So many women winning all over the world. So stand up, stand up for 'cause you can, and you can be a leader in anywhere that you go. You are the spice, you are the seasoning. You got the recipe, you can be whatever you want. Yes, you are the flavor, as beautiful as the rainbow. You got the recipe, you can do whatever you want. You've got the recipe.
Tirƙashi, ko yaya Aisha da Bello za su kasance a episode na gaba? Ku tara da mu a mako na gaba domin jin ci gaban wannan labari.